Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Akwai Bambanci. Littafi na ɗaya wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne inda Rumaisa ta ce muryar Zubaida ne ya fargar da ni. Inda take cewa, yaya ne mutumiyar, ko zan iya sanin naki gwanin? Gwanina shine wannan. Na yi nuni da kwanon abincin da ke gabana, gaba ɗayanmu muka kwashe da dariya. Ɗan zaman da muka yi da Zubaida na fahimci mace ce wayayya mai iya zama da mutane, gata da shiga rai. Zubaida kyakkyawa ce, wankan tarwaɗa mai manyan ido. Tana da doguwar fuska daidai misali, gata da kyau diri duk da ta girme min, amma idan ka ganta sai ka zaci sa'a ta ce. Sai dai a gane bambancin a ido. Mun kwashi tsawon lokaci muna hira. Sai da muka ji ana kiran sallah kowacce ta tashi don sauke farali. Bayan mun idar da sallah muka fara cin abinci. Zubaida ta kalle ni ta ce, kai Rumaisa, in ce ko ke kika yi wannan abincin? Na tsagaita taunar da nake na ce, me kika ji? Ji ne garɗin yayi yawa. Ba ni nai ba, Hajiya ce ta yi, amma ni ma ina ƙoƙarin ganin na koyi yadda take yin girkin nata. Sallamar Fa'is muka ji. Yana ganin mu na fahimci bai ji daɗin ganin mu tare ba. Ta ɓangarensa kuwa ya rasa abin da ke yi masa daɗi. Kar dai a ce yaran nan sun san juna. Amma da mamaki a ce daga haɗuwarsu yau sun yi wannan sabon? Ko da yake cikinsu duka ba gidaje. Kai ya Ubangiji, ka mallaka min waɗannan zuƙa-zuƙan yaran. In kuwa hakan ta faru, to na fi kowa sa'ar kyawawan mata. Ita kuwa Zubaida cokalinta ta aje ta miƙe da sauri domin ta tare shi. Yaya, gara da Allah ya kawo ka. Yanzun nan nake baiwa sabuwar aminiyata nake yi bata labarin ka. Ta juya gare ni ta ce, Rumaisa, ga yaya Fa'is. Nan yaƙe na ce, na gan shi Zubaida, amma fa kin iya zaɓe, Allah ya bar ku tare. Amin aminiya, amma kin iya addu'a mai kyau. Gashi ni ban san gwaninki ba balle na rama wa kura aniyarta. Lokaci ne bai yi ba, amma nan ba da daɗewa ba za ki san nawa gwanin. Amma yanzu kin san ban isa a ce miki na yi gwanina ba. Ke kanki idan na yi haka kya yi mun faɗa. Ni yanzu ba na fatan soyayyar kowa ta shiga raina. Ni ki ji ma na gaya miki, ban da zaɓin kaina sai abin da Hajiya ta riga ta zaɓa min. Hajiya Halima tana daga falo ta ji abin da Rumaisa ta faɗa sai ta ji ta ƙara jin ƙaunarta. Ƙaunar yarinyar ya daɗa ratsa zuciyarta. Ta ɓangaren Fa'is kuwa zancen nawa ya yi bala'in ɓata masa rai. Fakar idon Zubaida nai na galla masa harara. Jiya ba zai iya jure wannan maganganun nawa ba. Ni fa tafiya zan yi, sauri nake. La yaya, ka tsaya mu ci abincin tare mana. A'a, ku ci abinku, na gode. Ni dai yaya sai dai ka ci. Sanin halinsa ne ya sa ya tashi zaman cin abincin. Jin abincin ya tamkar maɗaci. Da ƙyar ya iya haɗewa. Ni kuwa abin ma mamaki sai na ji duk takaicin duniyan nan ya rufe ni. Jiya na gaba ɗaya abincin ya gundure ni. Tashi na yi daga gaban abincin. Zubaida ta saki baki tana kallo na ta ce, ya na ga kin miƙe? Ki ci mana. Na ce mata ni na ƙoshi. Yanzu Rumaisa, ɗan wannan abincin da kika ci ke ce kin ƙoshi? Ni dama ba yunwa nake ji ba. Ganin gun Hajiya Halima na nufa. Idan na je kallo ɗaya ta mun ta kau da kai tana murmushi. Eh lallai Fa'is ya zama ɗan gatan mata.
Na tsokana ta take son yi, sai na bar mata gun na koma ɗaki na cike da ɗimbin takaici. Kwanciya nai shiru cike da tunani barkatai. To wai ni me zan damu kaina bayan na san ba wai son sa nake ba? Zuciyata ce ta shiga raya min wannan maganar. To ai a gani na idan baka son mutum, muddin ya furta maka kalmarsa, idan ka gan shi da wata dole ne kai kishin sa. Motsin da na ji a kusa da ni ne yasa ni katse tunanin nawa. Dubawar kwa da zan yi sai na hangi Fa'iz tsaye a kaina yana murmushi. Buɗar bakinsa kwa sai cewa yayi, "Yau na tabbatar da kina so na tun da na hango kishin da kike a kaina ƙarara." Haushi ya kama ni, na tsaki, na masa kallon sama da ƙasa, na taɓa baki na ce, "In Allah sarki. Idan ku haka ne, amma ka yi babban kuskure. Ashe kai da kawai hankaka kake? Wai kai da gani kake son ka nake? To barka ji, ni fa dama ba son ka nake yi a matsayin kan ɗan uwana musulmi, amma ba wai son soyayya ba." Ya katse ni ya ce, "Ina ya san ƙarya kike, na san kina sona." Ɗaga masa hannu ne na ce, "Kaga Fa'iz, dan Allah ka bar min ɗaki na, kaga bai dace a ce Zubaida ta ga min keɓe da kai ba, sai ta zargi wani abu." To ta zarga mana, da ƙarya ne? Shikenan, tunda ba za ka fita ba, ni bari na bar maka ɗakin. Tashi ne na bar masa ɗakin. Sai da ya ga bani da niyyar dawowa ɗakin sannan ya fita. A nan ya tadda mu ni da Zubaida. Muna haɗa ido ya ga na galla masa harara. Ya ce, "To ni zan tafi." Zubaida ta taso ta ce, "Yaya, bari mu raka ka zuwa bakin titi." Ta juya gare ni, "Rumaisa, zo mu raka shi." Dan dai kar ta kawo wani abu ne yasa na tashi. A bakin gate take shaida masa cewar sai bayan kwana 2 za ta koma gida. Ni ma na ji daɗin hakan, ko ba komai na samu abokiyar hira. Nabila na zaune ta tattara hankalinta akan game ɗin da take yi a wayar hannunta. Tun daga bakin gate ta jiyo gunjin kukan Ramatu. A Ramatu kenan, ke da kuka je fati kin damun da kuka sai ka ce ba budurwa ba? Jin shiru ta ki shigowa sai ta miƙe ta gun. Tun daga nesa ta hango jini face-face a jikin kayanta. Cikin hanzari ta ƙarasa gare ta. Sai da ta duba ko ina na jikinta ta yi mata kallon nutsuwa, ta ga babu alamar rauni a jikinta. Wai ni Ramatu, kukan me kike yi ne, kuma wannan jinin na menene? Maimakon ta bata amsa sai ta sake fashewa da wani sabon kukan. Daga bisani ko mai Nabila take to sai kawai ta dafa ƙirji cikin mummunan faɗuwar gaba ta ce, "Ina kika baro min Zulaihat?" Kafin ta gama rufe baki sai ga wasu mutane kimanin su uku. Cikon na hudun shine mai gadin su, hannunsu riƙe da Zulaihat. Na shiga uku, me ya sami 'yata? A gabanta mutanen suka shimfiɗe ta, babu alamar numfashi a tare da ita. Wani gigitaccen kuka ta saka haɗi da shaƙo wuyan Ramatu. Wane ne ya kashe min ƴa? Ki yi magana ko yanzun nan ke ma in kashe ki. Ramatu ta firfito da ido ganin ana ƙoƙarin a kashe ta ne a aika da ita barzahu, ta ce, "Ni ba ni na kashe ta ba. Mota ce ta kaɗe ta." Ramatu ta faɗa cikin sarƙewar murya. Da dai mutanen nan suka ga alamar Nabila bata cikin hayyacinta sai suka ɓanɓare Ramatu a hannunta da ƙyar. Tun kuma Nabila sai ta shiga surutai. Kamar wata zautacciya faɗin maganganu take iri-iri. Mai gadi ya ce da mutanen da suka kawo Zulaihat cewar su kai Zulaihat ɗin gidan kakanninta a yi mata sutura a can. Tunda uban 'yar baya gari. Ba su tsaya ɓata lokaci ba suka kinkimi gawar Zulaihat. Gidan duk an hallara, 'yan uwa kaf babu wanda bai zo ba. Alhaji Musa ya kalli mutanen da suka hallara. Ya ce, "Bayan Allah, me ya faru ne?" Alhaji, sun je fati ne tare da wannan budurwar. Ita kuma yarinyar ta fito daga cikin gidan fatin. Har ta kai ta ga fita titi daidai lokacin wata mota ta biyo titin a guje. Cikin rashin sa'a ta bige ta. Bige yarinyar da muke gum mun yi ƙoƙarin mu ga motar tasa ta tsaya, amma hakan bata samu ba. Ƙarshe ita budurwar bata ma san wainar da ake toyawa ba, tana can cikin gidan fati tana watsewarta. Sai da muka ɗauko 'yar muka dinga cikiyar wacce ta kawo ta sannan muka ganta. Duk wanda ke falon babu wanda ransa bai ɓaci ba, kuma babu wanda bai yi Allah wadai da hali irin na Nabila ba. Kuka kuwa sun yi shi sosai, musamman Hajiya Amina da 'ya'yanta. Babu wani ɓata lokaci aka yi ba, aka yi mata sutura aka kai ta gidanta na gaskiya.
Bayan 'yan awanni sai ga Nasir ya dawo sakamakon wayar da babansa ya masa. Wannan mummunan labarin da Nasir ya ji ba ƙaramin tayar masa da hankali ya ba. Ummansa ta ci gaba da cewa, Nasir, a yanayin baƙin cikin da ka kasance ɗana da muka haifa, to rayuwa babu komai a ciki sai ɗimbin baƙin ciki. Kuma yau idan har ni ce na kawo ka duniyan nan, ina son yanzun nan ka rubuta wa la'ananniyar matarka takardar saki uku. In kwa ba haka ba, babu ni babu kai, kuma zan tsine maka idan ya so ka bi duniyar ka ƙarasa lalacewar kowa ya huta. A razane Nazir ya ɗago kansa cikin mummunan tashin hankali. Ya matso ga Hajiya Amina ya ce, Umma, ki yi haƙuri. Wannan matakin naki ya yi min tsauri, ki taimake ni idan ba zan iya sakin Nabila ba, Umma, ina son ta. Ƙafa ta sa ta hankaɗe shi. Ta ce, shikenan, tunda haka ne ka tashi ka bar mana gida. Kuma kada mu ƙara ganin ƙafarka a gidan nan. Allah ya sanin ƙarshen zancen nata ne yasa Alhaji Musa ya saurin katse ta. A'a Amina, kada ki tsine masa, ki yi haƙuri. Da wannan masifa da Ubangiji ya ɗora masa, tunda ba zai iya sakinta ba, ki bar shi, ai shi yake zaune da ita ba mu ba. Shikenan Alhaji, ba zan iya yi maka gardama ba, amma kuma ina da uzuri, ko kuma in ce ina da abin cewa a cikin biyu ya zaɓi ɗaya. Wallahi kuma babu sassauci, in kwa yaƙi na rantse da tsarkin mulkin Allah sai dai ya nemi wata uwar ba ni ba. Cikin sauri Nasir ya ce, Umma ki faɗa, insha Allahu ko menene zan miki. Rufa min baki mara kunya. Dama tun farko na gaya maka abu na farko. To yanzu na biyu zan gaya maka, ina son ka ƙara aure, kuma ni na riga na zaɓa maka matar da za ka ƙara. A ɗimauce ya ɗago kansa ya ce, Umma ba zan iya ba, Nabila ba ta son kishiya. Idan har haka ta kasance rabuwa za ta yi da ni. Saukar mari ya ji a fuskarsa, ya yi saurin kallon marin. Sai ya ga ashe Alhaji Musa ne ya mare sa. Mutumin banza. Ashe haka kake? To shikenan, tunda haka ne ba zan sake saka muku baki a cikin al'amuranku ba. Asararre kawai. Wallahi kai dai baka zo duniya a sa'a ba. Kaffalan babu wanda bai tausaya wa Nazir ba, domin cewar bayin kansa ba ne. Tuna Hajiya Amina ta soma bugunsa. Ka tashi ka bar mana gida, kuma daga yau kada ka ƙara yi mana abin sisi. Ta juya ga su Hajiya Halima ta ce, ko kuma duk wanda ya ƙara karɓar wani abu daga hannunsa ban yafe masa ba. Cikin shashshekar kuka Nazir ya ce, Umma ki yafe min. Abba ka yafe min, ƴan uwana ku yafe min. Kuma na amince Umma ki haɗa ni da duk ƴar da kika ga dama. Ina bakin alƙalami ya riga ya bushe, tashi ka bar min guri. Kukansa yake sakawa sosai kamar wani ƙaramin yaro. Ganin haka ne yasa ƴan uwansa suka shiga yi wa iyayen nasu magiya. Da ƙyar suka haƙura da sharaɗin cewar za su nemo masa matar aure, kuma ba lallai ne su nuna masa wacce zai aura ba har zuwa lokacin da za a kai ta gidansa. Mai sauraro, a nan wannan littafi na ɗaya ya kawo ƙarshe. A shiri na gaba za mu tashi daga littafi na biyu. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku mu kasance lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.